واهتدى بهديهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. Shugabanni, manyan malamai, yan uwa, manyan ya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jawabai sun gabata tun daga jawabin mai gabatarwa, wanda ya nuna cewa an shirya wannan taro ne don nuna kishi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da nuna gira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin wasu da suka bijire wa Allah, Allah ya hana su, suka ƙi hannuwa, sai wasu suka taso suna musu wa'azi. Sai wasu ke cewa, kamar yadda Allah ya ba da labarin cewa, wa iz qalat ummatun minhum lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida. Wasu jama'a suka taso a can, me za ku kula wa'annan mutanen da Allah ya riga ya zartar da zai halaka su kuma zai musu azaba mai tsanani? Me yasa za ku dinga kula su? Qalu ma'aziratun ila rabbikum. Mun yi haka ne don kafa hanzari kada Allah ya ji an yi mun yi shiru. Ba wai don su daina ba, ba wai don wani, ma'aziratun ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Mun yi haka ne don uzurin nan gaba Allah ba zai tuhume mu da cewa mun yi shiru ba. Ayar gaba ko sai ta ce, falamma nasu ma zukiru bihi anjayna allazina yanhauna 'anis su' wa akhadha allazina zalamu bi azabin ba'isin bima kanu yafsukun. Da azaba ta tashi zuwa, waɗanda suka yi wa'azin Allah sai ya ce to a ware su. Su ko waɗanda suka faɗa wa Allah da manzansa, azaba mai muna ta same su saboda fasikancin su da suka yi. Saboda haka akan wannan jadawali ba wai muna yi ba ne dan su daina, ba dan muna yi ba ne saboda su ji wa'azi, a dan kada Allah ya kama mu da cewa an yi ba mu ce komai ba. Akwai babban malamin nan na Syria, Sayyid Abdurrahman al-Buti, ya yi wata magana a cikin munajatinsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A ciki sai wata magana wacce za ta yi kyau ni ba in kawo ta a nan. Yake cewa daga cikin ɗalibansa, saboda ganin irin wayannan abubuwan da ke faruwa, wasu ce, "Dakta, me yasa ba za ka yi rubutu cikin difa'i akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Saboda masu hayewa Allah suna yin shishigi, ya kamata ka yi wani rubutu don difa'i akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam." Ya ce abin da nace da ɗalibai na, shin yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana buƙatar kariya daga wani mutum? Annabi sallallahu alaihi wasallama matsayinsa, darajarsa, alfarmarsa tana jiran wani ya zo ya tsaya mai ya kare shi don kar a taɓa shi? Akwai wani abu, akwai wani yunkuri da za a iya yi ya kai ga manzala sallallahu alaihi wasallam ko wani ya kai ga martabarsa? Ya ce manzala baya buƙatar wannan. Ya ce ku sani, annabin da kuke magana da shi, shi ne Allah ya fito fili ya ce, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah, ya kai wannan annabi, Allah ka ya ishe ka. Wannan annabi shi ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. In duk duniya an kwaye ma baya, in duk duniya ba wanda ya tsaya tare da kai, ce ni na ishe ka, zan tsaya tare da kai kuma zan taimake ka. Wannan annabi shi ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa inna kafainaka al-mustahzi'in. Mun ije ma dukkan wasu masu ma izgilanci. Ai da ake magana cewa gwamnati ta fito Ma hukumomin tsaro su fito su kama mutanen nan su hukunta su, a ba dan kariya ko ba dan tsoron wani abu zai samu alfarma manzo Allah ba. A'a. Dan kai ka samu, kai da kai kariyar, kai da kai girar, kai da kai kai ɗaukin, ka samu kulawa ta Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanda kai ma wani abu naka ya tashi, Allah da manzo Allah za su kula. Amma ba dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ci wani abu ko zai ragu ba akan matsayinsa. Wanda duk ya nuna gira akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai nuna gira akan sa. Duk wanda ya yi manzo Allah biki, Allah ke rama bikin da kansa. Salati ɗaya ake manzo Allah, Allah ya goma. Wanda ko duk ya taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaya wa duniya, ya gaya wa duniya, ya gaya wa kafirai cewa a gaya musu, mutum in zai shekara 100 yana shirka, in zai shekara 1000 yana kafirci, duk ran da ya ce na daina, Allah ya ce ni ma zan ce a soke. Kullil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad. Ka gaya wa kafirai duk ran da suka daina, to ni ma zan gafarta musu abin da suke gaba ki ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nanata wannan har ta kai yana cewa da za su yi dabara ma, duk wanda ya wani mummunan aiki ko ya wata tabargaza, walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allaha tawwabar rahim. Duk wanda ya wata shirka ko ya yi munafunci ko ya yi kafirci ko duk wanda ya yi wani abu, to in yana son ma ya samu express a cikin tubansa, ya zo gabanka ka sa baki, Allah ce ni ku zan yi. Amma wannan Allah ya faɗa cewa waɗanda suka taɓa shi kenan, suka yi mai shirka, suka yi mai kafirci. Amma ya Rasulullahi, waɗanda suka taɓa ka, in dai kafirci mutum ya yi, to ko saura kwana ɗaya ya bar duniya yana da notice tsakaninsa da Allah. Amma wanda ya taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya da notice tsakaninsa da Allah. Kuma sharaɗin da Allah ya saka cewa in an zo gaban manzo Allah, manzo Allah ya sa baki zai yafe, Allah ya ce wannan kan in dai kai aka taɓa, ko ka sa baki ba so ɗaya ba, ko ka sa baki so 70, ba zan yafe ba. Wanda ya taɓa manzo Allah, Allah ya rufe mai ƙofar tuba tun. Amma wanda ya taɓa Allah, ya yi wa Allah shirka, ya yi wa Allah kafirci, Allah ya rufe masa ƙofar tuba har saura minti ɗaya ya mutu. Amma in ka taɓa manzo Allah, Allah ya ce in tastaghfir lahum 70 marratan. Wayancan Allah Tabaraka wa ta'ala jaye ya kuka fastaghfirullah wastaghfir lahum rasul wajadullaha tawwabur. Amma a nan ya ce idan kayi in ma ba zan yafe ba. Saboda taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya ce duk wanda ya taɓa Allah, ya taɓa manzo Allah, yu'inu fi dunya wal akhirah wa a'adda lahum azabun muhin. Allah an ce su a duniya da lahira, kuma an tanada musu azaba wacce take ta wulakanci. Babu illal ladzina tabu. A kowane laifi Allah zai ce illal ladzina tabu, amma a nan Allah bai ce illal ladzina tabu. Saboda haka ƴan uwa, manufa ta farko shine dokan uzuri na ba za a kama mu da laifin mun ji mun yi shiru ba, amma ba don su daina ba, su ci gaba da yi. Domin abinda malamai suka ce, duk wanda ya furta so ɗaya muguwar magana ga manzala, ko ya ce ya tuba, ku ci ku kashe shi. Domin abinda suka faɗa cewa haka kawai baki ba zai aibata manzo Allah ba in babu magana a zuci, ba zai yiwu ba. Nafsatu masturin ce idza jasha lugamu min nawahiha, amma in abu majina ta yawa a ƙirji, ɗan ƙaramin tari sai tobo ta waje. Zuciyar da ta cika da san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ai bakinta sai dai ka ji yayi salati. Amma in ka ji mutum ya aibata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zancen da ake ta nema a koma ai wai matsala ce ta tauhidi, matsala ce ta kaza, duk so suke su bayar da mutane. Wannan kalmar da ya faɗa ko suka faɗa, hankali common sense, Ya yarda da cewa babu mutumin da za a gaya wa in dai ana ganin kimar shi. Ba kar ka jawo aya ko hadisi. Common sense, hankalin mutum na kowa da kowa, duk mutumin da kake kimarsa za ka gaya masa haka. To malaman tauhidi ko cewa suka yi, idan kana son ka haddace abin da ya wajaba ga Allah madaukakin sarki a sauƙaƙe, suka ce ittisafu bi kulli kamal. Ba sai ka riƙe da wance da wance da wance ba. A in ka ce duk kamala ta wajaba ga Allah, duk tawaya ta kori ga Allah, shikenan. To duk abin da yake na kirki ne ka dangana shi ga annabi, duk abin da yake tawaya ne ka ɗauke shi ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To hankali, common sense ya yi wannan magana ba za ka gaya wanda kake ganin kima. Shi ne kawai. To sannan kuma idan an dawo a maganar su, da sai su faɗi cewa shin wai in an ce ba za a nemi taimako, me ya taimakon? Me ya taimakon da ba za a nema ba? Wanda iri ne? Akwai daban wanda za ka iya nema wajen annabi, akwai kuma wanda za ka iya nema wajen Allah. Ashe a kayan Allah hadda na wani? A kayan Allah hadda na wani? Da babba da ƙarami. Shehu Ibrahim yana gaya mana cewa mu koyi wato tauhidi irin na Annabi Musa. Shi ne ya yi addu'a guda biyu, da babba da ƙarama, amma duk ba wanda ya roƙa sai Allah. Da ya ji yunwa yana neman lomar tuwo, bai roƙo wajen komai sai ya ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Allah, baƙo ne ni, kwana da kwanaki ban ci gobe, yanzu komai ma san shi nake, ko loma tuwo Allah ka bani. Da ya tashi neman ganin Allah, Allah ya roƙa ce rabbi arini anzur ilayka, Allah nuna mun kanka. So ashe da ƙarami da babba duk na Allah ne. To wanne ne za a ce taimako iri kaza shi ne za a nema wajen manzo Allah, taimako iri kaza wanne? Am ja'alu lillahi shuraka khalaqu ka khalqihi fatashabaha al-khalqu alayhi. Allah akwai wani mai, Allah ya ce akwai wani wanda ya halitta ba ni ba, da ta halitta na da tashi suka cakuɗe aka kasa rarrabe nawa, aka kasa rarrabe nashi. Allahu khaliqu kulli shay wa huwa al-wahidul qahhar. Allah shi ya halicci komai. Abinda ba su gane ba, manzo Allah ne ba su sani ba. Da sun san manzo Allah ba su gane haka. Wallahi ba su san manzo Allah. Da sun san manzo Allah, dama dai ba zai yi a san shi da baki ɗaya ba, amma ɗan kaɗan ma da ake sanin shi ba san shi haka. Amma Allah ya yi mana bayani ya ce komai na bashi. Duk wanda yake so ne mu'amala da ni, ya yi mu'amala da shi. Categorically Allah ya fito ya ce man yuti rasula faqad, wanda duk ya bi manzo Allah, Allah ya ce ni ya bi. To in za a bi Allah, manzo Allah ake bi. In za a nemi yarda Allah, neman yarda manzo Allah ake. In za a samu Allah, manzo Allah ake sabawa. Idan za a cuci Allah, manzo Allah ake cuta. Sai an zo neman taimako ne Allah daban, manzo Allah daban. Biyayya shi ake bi a bi Allah. Sabawa shi ake saba a saba Allah. Yarda, neman yarda shi ake a nemi yarda Allah. Komai a wajen shi ake yi. Sai an zo neman taimako ne nashi daban, nasu daban. Sawad bin Qarim, Allah ya saka mai da alheri, a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa ashhadu anna Allah la rabba ghayru wa annaka nur ala kulli ghaib wa anta atammul mursalin wasilatan ila Allah ibn al-aqrab al-tayyib fa kulli shafi'an yawma la zu shafa'ati siwaka bi mubrin an Sawad bin Qarib. Allah ya saka masa alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.